Wani labari ya bayyana cewa tun bayan juyin mulkin da sojojin jamhuriyar ƙasar Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, shugaban ƙasar Faransa ya bayyana cewa ba zai yaƙi ƙasar Nijar ba sai ya je ya yi shawara da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum kan maganar juyin mulkin da suka mai. Haka zalika za ku sake jin yadda zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya daɗa gargaɗi kan juyin mulkin da sojojin Nijar suka yi wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda yake fahimtar da 'yan ƙasar Najeriya kan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar ɗin suka yi wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda yake kira da 'yan ƙasar Najeriya kar su yi ƙoƙarin kwatanta irin wannan lamari. Kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Sannan kuma idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Tun bayan juyin mulkin da sojojin jamhuriyar ƙasar Nijar suka gabatarwa da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, shugaban ƙasar Faransa ya bayyana cewa ba zai yaƙi ƙasar Nijar ɗin ba sai ya je sun tattauna da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum, wanda sojojin ƙasar ta Nijar suka gabatar mai da juyin mulki. A yanzu dai sojojin ƙasar Faransa, shugaban ƙasar ta Faransa ya bayyana musu cewa da su kasance a cikin shiri dan da kowane lokaci bayan ya je sun tattauna da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum za su kai wa ƙasar ta Nijar farmaki a duk yadda suka yanke, idan kuma ba za su kai musu ba za ku ji a rahoto na gaba. Haka zalika za ku sake jin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya yadda ya gargaɗi 'yan ƙasar ta Najeriya da kan cewa kar su kwatanta irin abin da mutanen ƙasar Nijar suka yi. Tun bayan dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nuna baya ta 'yan ƙasar ta Najeriya ya tafi jamhuriyar ƙasar ta Nijar domin tattaunawa, domin yana gudun shi ma kar a gabatar mai da juyin mulki kamar yadda sojojin jamhuriyar ƙasar ta Nijar suka gabatarwa da Muhammadu Bazoum. Tun daga nan 'yan ƙasar Najeriya suka fusata yadda mutane ba sa zato, wanda wasu daga cikin 'yan ƙasar Najeriya suke fatan dama ma a ƙasar ta Najeriya aka gabatar da wannan juyin mulki, wanda wasu kuma a gefe guda 'yan ƙasar ta Najeriya suke bayyana Allah kar ya kawo a gabatar da juyin mulki a ƙasar Najeriya. Tun bayan shugaban ƙasar Najeriya da ya tafi ƙasar ta Nijar ya yi watsi da 'yan ƙasar ta Najeriya da irin halin da suke ciki, wa'anda mutane da dama suke fuskantar ƙalubale tun bayan cire tallafin man da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi, wanda mutane suke ta dama ma dama, wanda mutane suke bayyana cewa bai zama lallai su zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba a zaɓe na gaba na shekarar 2027, wanda yake so ya ɗora daga inda ya tsaya, wanda suke bayyana cewa an ba shi ƙasar yanzu kuma ya kasa riƙe ta, wanda kuma mutane suna ta cewa Tinubu zai riƙe ƙasar Najeriya. A gefe guda kuma bayan binciken da ƙasar Algeria take ta yi tsakanin ƙasashen guda biyu na ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Ku dai ci gaba da kasance.